Wannan bidiyo na shirya shi ne musamman domin taya murna ga jagora, mutumin kirki, mai ƙaunar al'ummarsa, mai kishin talakawa, wato ina nufin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda shi ne ɗaya tilo a cikin 'yan siyasa na gari da ya rage, sai waɗanda suka biyo irin tafarkinsa a siyasance. Zan faɗi dalilin faɗin wannan siffar da na siffanta shi da ita a ƙarshen bidiyo, amma kafin nan zan yi magana akan taya murnar da nake so na yi mar. Ko shakka babu, duk mai hankali da basira ya san cewa Kwankwaso ya cancanci a taya shi murna, domin Allah ya ba shi wata nasara wacce ko shakka babu kariya ce ga mutuncinsa da zaman lafiyarsa. Nasarar da Allah ya bai Kwankwaso ita ce ɗaukaka da daraja da ya samu a ƙasa a zagayen da ya yi. Mai muhimmanci ita ce kuma ta jihar Kano. Jama'a mu sani, Allah ya kiyaye kuma ya ma kiyaye, muna gode mar. Da Kwankwaso ya yi failing, ya yi losing ɗin jihar Kano a wannan lokacin, waɗannan mutanen da ba sa ƙaunar mutum mai amana irinsa, da ba sa ƙaunar mutum mai gaskiya da kishi irinsa, Allah ne kaɗai ya san wulaƙanci da tozarcin da suka shirya masa. Allah ne kaɗai ya san cin zarafi da wulaƙancin da bawan Allah nan zai fuskanta. Wanda ina faɗin wannan magana tun daga cikin zuciyata bisa ga abin da Allah ya haska mun. Kwankwaso jajirtaccen mutum ne da yake da cikakkiyar amana idan ka kwatanta shi da dukkan 'yan siyasar da muke so a Najeriya a yanzu. Kuma me yasa dukkan sauran azzaluman 'yan siyasar da suka shaƙe maƙogwaron talaka ba sa ƙaunar shi? Kullum ina faɗa, idan ka ga azzalumi baya ƙaunarka, to kai ɗin ba azzalumi ba ne. In ka ga ɓarawo baya cutarka, baya ƙaunarka, so afuwan, to kai ɗin ba ɓarawo ba ne. In ka ga mara gaskiya ya tsane ka, kai ne matsalarsa, kai ne maƙiyi a gunsa, to kai mai gaskiya ne. Kowa ya sani ba wani azzalumi ko ɓarawo ko mucuci da yake ƙaunar Kwankwaso a ƙasar nan. Shi yasa ake cewa ba shi da ubangida. To amma kamar yadda shi Kwankwaso ya sha faɗa, ba ka shuka ƙarangiya ka girbi masara ko gero ko alkama. To haka in ka shuka alkama, ƙarangiya ba za ta fito ba. Wannan bawan Allah alkhairi ya shuka. Kuma dama kamar yadda muka sani, ni kaɗai zan iya zuwa gona in an yi ruwa na shuka dawa kwano guda, amma in ta fito ni kaɗai ba zan iya girbe ta ba. Wannan ne za ka fahimci wannan alkhairin da Kwankwaso ya shuka shi ne yau wajen mutum 50 da suka tsaya takara a ƙarƙashin inuwarsa suka ci zaɓe. Abin nufi, dukansu alkhairin da ya shuka suka girba. Duk wanda ya zaɓi wani ɗan majalisa na tarayya ko na jiha ko gwamna ko mataimaki ko sanata a jihar Kano, gaba a kowane ne ya ci zaɓe, ya ci ne saboda alkhairin da Kwankwaso ya shuka. Shi ma sai ya zo aka girba da shi. Dama haka alkhairi yake. In ka shuka alkhairi ba za ka girbe shi kai kaɗai ba. To kuma da wannan nake son na ja hankalin maƙiyan Kwankwaso su ajiye wannan ƙiyayya, kamar yadda na ga iya yawan faɗi cewa a sassauta wannan ƙiyayyar, mu tsaya mu kalli abin da yake gabanmu. Ko ka ƙi ko ka so, ba za ka iya cutar da wannan bawan Allah ba. Allah ne ba zai wulaƙanta shi ba. Ka san idan ka ga mutum a wulaƙance, Allah ne so ya gani a haka. In Allah ya so ya karrama ka, ba wanda ya ce tozarta ka. To ba yanda za a yi, Allah ya ce hal jaza'ul ihsanu illa al ihsan, sakamakon mai kyau mai kyau ne. To ba yanda za a yi mutum ya shuka alkhairi fa ka ce za ka wulaƙanta shi, wannan ba zai yiwu ba. Duk wanda yake zai tozarta wannan bawan Allah ya makara, dan alƙawarin Allah ne, in dai alkhairi ka shuka shi zaka girba. Shi yasa Allah dukkan maƙiyansa ya ɗaga sai ya nuna a duniya, shi kuma ya fito da shi kaɗai, ba wani wanda ya tsaya masa sai Ubangiji, sai talakawan da suka gamsu dan su yake yi. Duk wani malami na ƙarya da zai zo yi wata magana cewa inda gaske yake fito da 'ya'yansa, kowa ya gani da shi da ɗansa na cikinsa suka kwana a INEC, Sai Mubarak an gani. Kuma duka mutumin nan ba yana yi ba ne saboda in bai ci zaɓe ba shinkafa shi za ta ƙare ko zai daina sayo kayan miya. A'a, ya wuce wannan layin. Talakan ake wa, kanan da ake mayarwa baya yake son ya ga lallai sai ya dawo ya yi wani abu wanda yake da dama da zai iya yi. To don haka wannan mutumin mu neman murna, kuma kamar yadda ne alƙawari, zan yi duk abin da zan iya in haɗa gangamin matasa 'yan uwa ɗaliban ilimi na addini mu yaƙi akan nuna wa duniya ƙima da matsayin wannan bawan Allah kafin 2027, in Allah da ina wannan shirin. Kuma Allah zai taimake mu, kuma Allah zai fahimtar da mutane matsayin wannan mutumin. Don haka ni a matsayina na matashi ina da kuzari da kuma hanya da Allah ya hore mana ta midiya da kuma baiwa da Allah ya bamu wacce za mu iya yin magana a ji. Za mu yi duk abin da za mu iya daga nan zuwa 2027 mu ga mun yi duk mai yiwuwa mun fahimtar da al'ummar Najeriya matsayin Kwankwaso, nagartarsa, wane ne shi, kamalarsa da ƙimarsa. Da izinin Allah za mu yi wannan. Kuma zan yi shela a kowace jiha za mu samu matasa irinmu, musamman ɗaliban ilimi na addini, mu zo mu haɗu mu wayar da kan mutane, domin duk wanda ya ga iya tallata Kwankwaso ba sayan shi aka yi ba. Yanzu bari na yi bidiyo daga sanda na shiga siyasar Kwankwaso, dama da ita na fara. Kuma muddin Kwankwaso ya tafi a yanda yake, to zan iya ce maka siyasar Kwankwaso ita na fara kuma da ita zan rufe. Kuma muna fatan ma Allah ba zai sa ya zame ba, Allah zai tsaida shi a yanda yake. To idan mutane sun fahimci wannan, daga sanda na shigo wannan tafiyar zuwa yanzu, na sani na yi bidiyo sama da 300, bidiyo sama da 300 na sani. Tunda ko to amma ni ba fa saye na aka yi ba, ba wanne ya zauna da ni ba, ba asiri aka yi min ba. To me yasa? Alkhairin bawan Allah na kalla, na ga cewa to ina da gudunmawar da zan iya bayarwa, ba yaƙi ba ne nashi shi kaɗai. Kuma da izinin Allah zai dinga yin nasara. Kuma waɗanda ba su fahimta ba, ba zagin su za mu ba, ba hayaniya za mu musu ba. Abin da muke fata su fahimci cewa siyasar nan ba gaba ba ce ba. Duk wanda kake ƙin Kwankwaso, in kana ƙin Kwankwaso saboda wani ɗan siyasar ka, zai iya dawowa wata ran su haɗu tare da Kwankwaso sai siyasa tare. Don haka ka ajiye wannan ƙiyayyar, ka zo a yi tafiyar da kai, ka zo a yi tafiyar da kai. Don haka wannan shine abin da za mu yi ƙoƙari mu ga mun nuna wa mutane. A ƙarshe, ina fatan wannan saƙon da na isar, mutane za su tsaya su yi duba na tsanaki, ya zama izina a gare su da za su fahimci cewa yanda Abu Salma ya tsaya ike wannan jajircewar, to ai mu ma ba kawai comment za mu yi da liking ba, mu ma muna da gudunmawar da za mu iya bayarwa mu wayar da kan mutane, ko da a iya unguwarmu ne, su fahimci waye Kwankwaso. Dan wannan aiki ne na kowa da kowa, amma dai za mu yi tsari, za mu ga abin da za mu iya yi da izinin Allah kafin 2027 kowa zai fahimci abin da muke cewa in Allah.